Taɓa kokonto na minti ɗaya ba wallahi. Zuciyata ta bani minti ɗaya ko sakan ɗaya ba zan ci zaɓe ba, wallahi ban taɓa ba kuma ba zan ba, kuma wallahi sai na ci da yardar Ubangiji. Ba na kokonto, ba na shakka, don ba abin da zan shakka. Wa zan yi shakka? Wace jama'iyyar zan shakka? Wani group zan shakka? Wani mutane zan yi shakka? Ba wai 'yan Kwankwasiya ne ko NDC za su zaɓe mu ba. Wallahi 'yan sauran jam'iyyu ma sai sun zaɓi wannan jama'iyyar a jihar Kano da kuma Najeriya an Allah Ba mu da wani ɗan leƙen asiri.
Ba za a ce 'yan leƙen asiri gare ku a
Mu kada kake da Allah. Tura ai muna leƙen asiri ne.
Wai kar ku sa musu shakku, tunda an ji gwamna ana cewar an samu wani kaso daga cikin jami'an gwamnati ma da ya ce akwai kisisi na da makirci da suka iya.
Shi isan kisisina da makirci, mu ba mu san ta ba wallahi. Mu ba mu san, mu in ka zo gunmu mun yadda da kai, in ka ki yadda da kai ka tafi da an gudun Kwankwaso. Aka ce Kwankwasiya amana, aka ce amana sai dan amana. Dan kai in ka san baka da amanar, ya za ka je kai auren ki? Tun da yayi auren ki ba zai gane matar ta dawo ta zauna ba sai ran da aka rantsar da Kwamarar Abdulsalam, Aminu Abdulsalam a matsayin gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NDC, sai kuma matar ta dawo ta zauna, daman gidanta ne.
Tun ku Sanata Batayya, cikin jawabanka ka ce idan har tikiti ya tabbata na mataimakin shugaban kasa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, za a zo a baza yadda za a zuba gwamnati idan ta samu. Ba za a ji tsoron kar a ce abin da waɗancan suka guda suka tsallaka zuwa wani tsallake na zargin juya su da ake yi a ƙarƙashin Rabi'u Musa Kwankwaso kuma za a samu wannan ba?
Kai in an ce ma za a juya Kwankwaso, ka yarda?
Wai ku da aka zaɓa.
Kai da kake tunani yanzu da mai kallo na da mai ji na, ka zo ka ce ga wani can zai zo ya juya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan ra'ayi da aƙida ta talaka da ci gaban jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, kai ka yarda? Kuma kai kana can irin mu zaka juya? Ka juya mu a me da me kuma zaka juya mu? Ka gayan abu ɗaya da kake tunanin yake juya ɗan adam, kai kuma in zo in gaya maka da me zaka juya mu. Ni nan da kake kallo, wallahi na yi maka rantsuwa, an ban jirgin mai tan 33,000, amma ban ɗauka ba, na raba mutane na natu na ƙungiya natu. In kuɗi nake so da yanzu ni mai kuɗi ne wallahi. Idan dan kuɗi muke so da kake tunani ne da abin da yake saurin juya ɗan adam, da yanzu duk wanda kake gani yana da motar tanki ko yana da gidan mai, da yanzu kai ka sa Kasim Batayya a cikin su, ko dai da riga shi farawa, ko kuma ina daidai da shi, ko kuma mun yi tare, ko kuma na samu dama irin wacce isamu, ko ƙasansa kaɗan ko samansa kaɗan. Amma an juya ne akan ra'ayi ko aƙida ko akan girmama To me kake tunani akan aƙidar mutum Injiniya Dr.
Kada a ji shakku akan aƙida.
Rabi'u Musa Kwankwaso? Da me zaka zo ka juya mu? Kuma me ka sani da zaka juya mu? Ilimi kai mu ma mun yi gwargwadon wanda Allah ya bamu. Me kake tunanin zaka juya mu? Ko kuɗi, ko ilimi, ko me aƙida, ko ra'ayi, ko mutunci, ko girmamawa? Aƙidar mu, mu girmama wanda Allah ya girmama, mu kyautata wanda Allah ya kyautata. Waye? Shine dan adam. Me isa? Dan ba kai ka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Da ya halicce shi kuma ya ce ya girmama shi. Dan haka aƙidar mu, Mu girmama su, mu kyautata su, mu inganta su.
Me saƙon na ƙarshe da sanata?
Ina so in tabbatar maka, in za a juya mutum, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya cikin mutumin da wani mutum zai zo ya juya shi ko ya karkatar da shi. Inda kuɗi yake so, da yanzu ban bi APC ba, mu ma da mu da shi gaba ɗaya, ko a matakin sama ko a matakin gwamna, amma an bi. Da haka da me kake tunanin za a juya mu? Babu wani abu da wani zai zo ya amfani da shi ya juya mu bayan ikon Allah. Ikon Allah ne kawai zai juya mu, domin mu bayi ne wanda aka halitta, amma za mu iya yin kuskure. Ai ba wani wanda yake da wata idea. Ina ka ga idea ma? Wata idea kake da ita? Kana da wata idea fiye da idea Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Kana da wata idea fiye da ita? Duk wanda yake siyasa a jihar Kano, kamar yadda ya faɗa ran nan, yaransa ne na siyasa daga 1999 zuwa yanzu. Ko shugaban ƙasar Najeriya ma ya sa jar hula, Buhari ma ya sa jar hula, Atiku ma ya sa jar hula, ko bai sa ba? Nuna ma hotunansu da ranar da suka sa da lokacin da suka saka, dan aƙida da ra'ayi da idea. Ba idea ba ce? Da haka ina ma wani mutum ya ga wata idea? Amma aƙida ce ta Kwankwasiya, kuma an ba mu umarni, duk mutumin da yi takara da wasu abokan takararsa Allah ya bashi, to na farko ya fara neman su, ya gaya musu Allah ne mai bada mulki ba mutum ba, kuma in ya so i basu da su zai biya, ba wanda i baiwa ba. Don haka tunda Allah bai so i basu ba, kai musu wannan kiran, ka ba su haƙuri, ka rarrashe su, ka nemi gudunmuwarsu da goyon bayansu domin su zo a yi aiki tare domin a inganta tsarin Kwankwasiya, manufarta, ra'ayinta, aƙidarta da kuma ci gaban al'umma. Na ni I remain indebted to ɗan Kwankwasiya, ba ma na Kano ta Kudu ba, a duk inda yake, domin duba da irin yadda suka bani support Suke ta tallata mu a ko'ina. Sai ka ga ɗan Kano North yana talle na, sai ga ɗan Kano Central yana talle na. Ɗazu wani daga China Ibugwan yace shi ɗan Kwankwasiya ne, ya ga an tsaye da ni sanata Kano ta Kudu, kuma shi mutumin ajin ne, don haka yana ta posting ɗina. Me za ka ce irin wannan banda godiya? Don haka na gode musu kuma na yaba musu, kuma ina fatan Allah ya ba mu iko mu yi biyayya, ba biyayya irin waɗanda suke na bayan mu ba, mu yi biyayyar da za mu yadda muna da shugaba. Don duk wanda bai yadda yana da shugaba ba, wallahi ba za a bi shi ba.
Na bayan ku sun yi kuskure kenan, sanata?
Ni ban ce wani ya kuskure ba, amma duk mutumin da bai bi na gaba ba, ba za a bi shi ba. Duk mutumin da ya walakanta na gaba, sai an walakanta shi. Duk mutumin da iya da wani bai iya ba, shi ma zai gaza. Don haka na yaba musu. Bayan nan ina so in yaba wa mutanen al'ummar Kano ta Kudu ƙwarai da gaske.
'Yan dangwale.
'Yan dangwale. Don yi tuni ma sun dangwala min. Ni yanzu ba kallo na nake ɗan takara ba, wallahi. Kallo na nake sanata na NDC Kwankwasiya mai wakiltar Kano ta Kudu, wanda za a ƙaddamar a shekara ta 2027 cikin yardar Allah. Ban taɓa kokonto na minti ɗaya ba wallahi. Zuciyata ta bani minti ɗaya ko sakan ɗaya ba zan ci zaɓe ba, wallahi ban taɓa ba kuma ba zan ba, kuma wallahi sai na ci da yardar Ubangiji. Ba na kokonto, ba na shakka, don ba abin da zan shakka. Wa zan yi shakka? Wace jama'iyyar zan shakka? Wani group zan shakka? Wani mutane zan yi shakka? Da haka ina yabawa 'yan dangwalon Kano ta Kudu, duba da yadda ko suke ta alwashi, suke ta alkawari za su zaɓe mu, kuma na san da gaske suke yi, domin 'yan halal ne, 'yan mutunci ne, 'yan arziki ne, 'yan dangi ne. Kano ta Kudu mutane ne ingantattu, masu noma, masu kiwo, masu kasuwanci iri-iri, masu zumunci da mutunci da yin abu iri ɗaya da alkawari da cikawa. Ba butulu ba ne, ba mutane ne masu saba alkawari ba. Na haka na ji, na zagaya, na ji su, sun ganni, sun sani, kuma sun yi mana alkawari za su zaɓe mu, kuma na tabbatar da gaske suke za su zaɓe mu. Don haka ina yaba musu, ina gode musu tun ma kafin su zo su zaɓe mu, kuma in sun zaɓe mu ma zan yaba musu, zan gode musu, kuma zan yi musu godiya ta musamman. Don haka saƙona shine ga waɗannan. Bayan nan duk al'ummar jihar Kano, duk gabaki ɗayansu idda suke, mazansu da matansu, da kowace jama'iyya ma, domin ba wai 'yan Kwankwasiya ne ko NDC za su zaɓe mu ba, wallahi 'yan sauran jama'iyyu ma sai sun zaɓi wannan jama'iyyar a jihar Kano da kuma Najeriya an Allah Ba mu da wani ɗan leƙen asiri.
Ba za a ce 'yan leƙen asiri gare ku a
Kada kake da Allah, rana leƙen asiri take maka?
An ji gwamna yana cewa
To wanda ya halarci rana, ya halarci wata, ya yi rumfar da bata taɓa tsagewa ba, shi ne kake tunanin wanda ya imani da shi kake tunanin zai tura wani iman leƙen asiri? Wani asiri zai leƙa ma? Ina ma kaga asirin? A ina kaga asirin? Me asirin? Waye kuma mai asirin? Gaya mutum ɗaya mai asirin wanda kake tunanin zan tura a leƙo min asirinsa. Me shi? Ga shi farin fa'i ba ta tsagewa kuma ba ta tsage ba, ba ta taɓa sakowa ƙasa ƙasa ba, ba ta taɓa ɗagawa sama ba, tana na kuma ba ta da fula. I kuma sa rana tun da ka tashi kake ganin ta, kuma a China ma ana ganin ta, a Australia ma ana ganin ta, kuma ni da na yadda da shi, kuma ta taɓa haɗuwa da wata ba, yayi taurari, kuma na yi imani da shi, kuma na yadda ni bawansa ne, ya halicce ni, zan mutu, na yi imani, kuma ka zaci wani tura ai muna leƙa
Wai kar ku sa musu shakku, tunda an ji gwamna ana cewa an samu wani kaso daga cikin jami'an gwamnati ma da ya ce akwai kisisina da makirci da suka iya.
Shi isan kisisina da makirci mu ba mu san ta ba wallahi. Mu ba mu san, mu in ka zo gunmu mun yadda da kai, in ka ki yadda da kai ka tafi da an gudun. Aka ce Kwankwasiya amana, aka ce amana sai dan amana. Dan kai in ka san baka da amanar, ya za ka je kai auren ki? Ana auren ki me kai ka je kai auren ki? Kai auren soyayya man kai kallo, duk inda aka yi auren ki sai an shekara matar tana gudu. Dan haka dole zai ga shekara an shekara matar tana gudu. Dan haka tunda yayi auren ki ba zai gane matar ta dawo ta zauna ba sai ran da aka rantsar da Kwamar Abdulsalam, Aminu Abdulsalam a matsayin gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NDC, sai kuma matar ta dawo ta zauna, daman gidanta ne.